Assalamu alaikum masu sauraro, a takaitattun labaran namu na yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun sanya wa mutanen ƙauyukan Zamfara harajin kusan miliyan 20. Rahotanni daga garuruwan ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara na cewa 'yan bindigar sun ɗora wa jama'a harajin da ya kai naira miliyan 172, baya ga neman a ba su buhunan abinci da makamantansu. Haka kuma a ƙaramar hukumar Bukkuyum, duk da dai a jihar ta Zamfara, an samu rahoton cewa wasu guggun 'yan bindigar sun yi garkuwa da fiye da mutum 40, waɗanda galibinsu mata ne da yara ƙanana. Rahotanni na cewa 'yan bindigar ƙarƙashin jagorancin shugabansu Ɗan Isuhu sun wajabta wa al'ummar yankunan da su ba su tarin buhunan waken suya da sauran kayan abinci. Harajin mafi yawan shi ne wanda aka ɗora wa al'ummar kudancin Galko na naira miliyan 20, yayin da Sungawa da Rukuyabu za su biya naira miliyan 15 kowannensu. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da hare-haren 'yan bindigan ke ƙara kunno kai a sassan jihar tun bayan da shahararren ɗan bindigar nan Bello Turji ya bayar da sanarwar farma garuruwan jihar Sokoto da Zamfara da sauran maƙwabta, muddin ba a sako 'yan uwansa ba, yayin da Najeriya da Zamfara ke bayyana cewa suna cin galaba a kan 'yan fashin dajin. Ku biyo mu da ƙarfe 7:40 agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran duniyan. Kunnen.